A yau za mu kawo muku kyawawan gurare guda 10 waɗanda kowa yake son ziyarta. Haka kuma in baka bi a hankali ba za su iya kashe ka. Na 10 a cikin guraren shine Death Valley, America. Wannan hamada ce mai ban sha'awa, sannan tana ɗaya daga cikin gurare mafiya high temperature a duniya gabaki ɗaya. Zafi a nan wajen yana iya kaiwa matakin digiri 134 Fahrenheit 56.7 a ma'aunin iska. A lokacin rani temperature tana iya kaiwa a matakin na 57 digiri Celsius. Duk irin wahalar da ka sha a cikin rana ba zai kai zafin rana a Death Valley ba. Za ka iya rayuwa a Death Valley ne na tsawon sa'anni 14 kawai ba tare da ruwa ba. Sannan bayan haka akwai dabbobi masu haɗarin gaske a wajen. Saboda haka kar ka taɓa sa ƙafarka ko hannunka a wani gurin ba tare da ka duba sosai ba. Akwai macizai da kunamu da kuma gizo-gizo mai haɗarin tsiya a ko'ina a wajen. Guri na biyu shine Danakil Hamada a Eritrea. Lokacin da ake canjin yanayi a nan gurin, mutane suna cikin zulumi ne. Wannan mutanen da suke zaune a nan suna kiran wajen da gidansu, amma abin da aka fi sanin wajen da shine ƙofar Danakil. Wannan hamadar ba Eritrea kaɗai ba, har Ethiopia tana cutarwa saboda tsananin zafi. Tsananin zafinta ya kai tana ɗaya daga cikin ire-iren waɗannan guraren mafiya zafi a duniya. Saboda tsananin zafi da saurin bushewar wajen, namun daji ya kai ba sa iya zama wajen saboda suna mutuwa. Haka kuma akwai gubar gishiri a wajen, wacce take ɗauke da kaso mafi yawa na sinadarin carbon dioxide a cikinta. Shi wannan sinadarin carbon dioxide ɗin nan ya fi ƙarfin normal iska, ta yacce ƙaramin halitta kamar tsuntsu in ya biyo ta sama yana iya shaƙa ya. To sai a kiyaye ziyartar ire-iren waɗannan wuraren ba tare da masana ba. Sai guri na uku, dutsen Washington DC, America. Yana ɗaya daga cikin ƙananan duwatsuna masu haɗari a duniya. Nisan kowace tasha a yanayi daga wannan dutsen kusan nisa ne na mil 234. An ajiye wannan rekod ne a 12 ga watan Afrilu shekara ta 1034. An samu mace-mace 131 tun daga shekara ta 1849. Ba abin mamaki ba ne saboda tsananin iskar da ake a wajen. Washington Mound yana da rekod na iska mafi ƙarfi mafi sauri a duniya, wacce take iya gudun mil 203 a awa ɗaya. Nan kuma tana iya gudun kilomita 327 a awa ɗaya a lokacin hunturu mai tsanani. Sai wuri na huɗu shine Sinabung Volcano. Wannan wani dutse ne mai sarrafa kansa wanda yake tsaune a tsibirin Sumatra na Indonesia. Tashin hankali yana yawan faruwa a nan wajen. Dubban mutane suna rayuwa ba tare da mafaka ba, ba tare da wadatar rayuwa ba. Birane da ƙauyuka da suke wannan yankin kodayaushe suna cikin ɗarɗar ne. Sau da yawa an samu irin wannan a 2010, shekara ta 2010, da shekara ta 2013, da shekara ta 2014, da shekara ta 2015. An samu sababbin fashewa na dutsen. Sannan kuma a 27 ga watan Fabrairu shekara ta 2016 ya yi mummunar fashewa wacce ta zubar da girgije da kuma wani babban dutsen iskar gas mai tsawon aƙalla mita 2,500. Ba wanda ya san me zai faru saboda akwai aƙalla wutar daji 130 a Indonesia a wani yanki da ake kira Ring Fire. Sai na biyar, Snake Island, Brazil. Wannan tsibiri yana ɓoye ne a gaɓar ruwan Brazil. Tsibiri ne na macizai kawai. Wannan tsibiri ne wanda yawancin mutane za su iya sanin sa, yana ɗaya daga cikin manya-manyan gurare mafiya haɗari a duniya. Shi wannan gurin guri ne cikakken guri mafi haɗarin dafin macizai a duniya.
Dalilin da ya sa gwamnatin Brazil ta haramta ziyartar wajen, haɗarin ya zo ne daga nau'in wani maciji da ake kira Lancehead. Maciji ne na zinari wanda yake babu irinsa a duniya gabaki ɗaya. Snake Island guri ne da ba a rayuwa a wajen, mutane ba sa iya rayuwa a wajen, amma mutane suna zama a wajen na wani ɗan lokaci. Har zuwa shekara ta 1923, a lokacin da mai tsaron gida na wajen ya mutu shi da iyalansa ta sanadiyyar saran wannan macijin. Guri na shida shine Madidi National Park. Madidi National Park yana nan a arewacin kogin Amazon kusa da bodar Peru. Madidi National Park yana ɗaya daga cikin wurare masu haɗari a duniya. Madidi National Park ya ƙunshi tsirrai da nau'o'in namun daji kala daban-daban. Guri ne wanda yake ɗauke da abubuwa masu guba mai haɗarin tsiya da tashin hankali a duniya. Sai guri na takwas. Guri na takwas shine The Marshall Island. The Marshall Island sanannen guri ne wanda ya daɗe da sanuwa a gurin ma'abota yawon buɗe ido. An ɗauke shi wata matattara, sannan kuma guri ne mai haɗarin tsiya. Guri ne na gwajin manya-manyan makamai irin su nukiliya da sauransu. Hakan ya sa wurin ya zama yanzu wuri ne wanda ba a iya zama a wajen. Wayanda suke zaune a wajen ma suka tashi suka bar gurin, ya haramta a zauna a wajen. Wuri na takwas shine Elephant Kingdom, Thailand. Elephant Kingdom wuri ne da 'yan yawon buɗe ido suke zuwa su hau teku su ciyar da kadoji nama da sauransu. Abu na tara shine Lake Natron, Tanzania. Wannan wani kududdufi ne mai abin al'ajabi. Ya samo sunan shi ne sakamakon cakuɗuwar gishiri da ma'adanai wanda ake kira da neutron da aka bayyana a lokacin da matakin ruwa ya fara raguwa. Tron wani ɗan fili ne da zai fara bayyana a cikin tsibirin. Ya ƙunshi sodium bicarbonate da kuma sodium carbonate. A nan wasu hotuna ne da suke nuna yacce wannan wurin yake da ikon da ba zai san ta yadda wannan dabbobin suke mutuwa. Sai guri na 10 shine Bermuda Triangle. Bermuda Triangle guri ne da ake la'akarin yana da alaƙa da yawan abubuwan da suke ɓoye da kuma ɓoyayyun mutanen ɓoye haka. Yawancin abubuwa kamar irin jiragen ruwa, manya-manyan jiragen ruwa na dakon kaya da jiragen sama da sauransu duk sun ɓata a wajen. Sai daga baya ake gano burbushinsu da wannan ragowar ƙarafunansu da a ƙasan teku. To an yi bincike-bincike tun a ƙarni na 19, yawancin jiragen in suka zo daidai nan wajen signal jirgin tana ɗaukewa. To wannan su ne abubuwa mafiya haɗari a duniya guda 10. Saboda haka sai mun haɗa shiri na gaba. Ga wanda bai yi mana subscribing ba ya taimaka ya danna subscribing domin samun kowane bidiyo da.